Masu kallo, na san kuna jira ku ga me ya faru duk da azabar da Anwar ya nuna ma Ilham. Abun dai da mamaki. A wannan babin zan gaya muku me ya faru. Anwar ya kasance shahararren ɗan neman mata, kuma ya yi kwana 2 bai samu mace ba sakamakon rashin lafiya. Nan take sha'awarsa ta gurje mishi ƙwaƙwalwa. Anwar ya manta da ƙyamar miyau da gurguntarta. Ya shiga shafawa da rungumarta jikinsa. Ya tura ta a kan gadon ɗaki, ya yi amfani da ita da ƙarfin namiji, ya biya buƙatarsa da ita gaba ɗaya. Ilham ta rinƙa kuka da sosa mishi baya da tuntunawa saboda tsananin zafin karon farko da ta ji, inda Anwar ya amshi budurcinta cikin ɗanyen aiki da rashin tausayi. Bakinta yana ɗaure, ba ta iya ihu. Bayan komai ya lafa mishi, Anwar ya dawo cikin kansa, ya ga ashe Ilham ba ta numfashi, ta sume baki ɗaya. Ya firgita sosai, ya ringa yayyafa mata ruwa har ta farfaɗo. Ta yi ajiyar zuciya, ta fara kuka na tausayi. Ya cire mata igiyar bakinta, ya yi mata wankan tsarki cikin tausayi, ya canza mata bedsheet da suka ɓaci da jini, ya canza mata kaya, ya fesa mata turare, sannan ya fito falon ƙasa. Ya kwashi tsawon awa 3.5 a toilet ɗin. Momi ta tambaye shi me yasa ya daɗe. Ya yi kame-kame, ya ce ta ƙi yarda ta yi wankan ne ya sa ya mare ta. Momi ta ce, yarinyar da bata san bambancin namiji da mace ba kake marinta? Zan faɗa wa daɗinku idan ya dawo. Ilham ta tashi da yammaci, Ihsan tana ɗaga ta sai ta ga ashe jini ya gama ɓata jikinta da katifar gaba ɗaya. Suka kira Momi, gaba ɗayansu sun ɗauka cewa jinin al'ada ne, wato period ya zo mata, tunda ba su san ɗanyen aikin da Anwar ya aikata ba. Momi ta sa mata pampers da undies, ta yi mata wanka, ta ba ta abinci da magani. Amma daga wannan lokacin duk sanda Anwar ya sami damar keɓewa, kowane mako yakan rinƙa shiga ɗakin Ilham ta ɓoye, ya ɗaure mata baki, ya ringa amfani da ita yana gamsar da sha'awarsa. Sannan ya wanke ta ya fito ba tare da kowa ya sani ba. Har ya sanya ta zama kamar sex machine ɗinsa. Bayan watanni 4 ana wannan ɓoyayyiyar mu'amala, kwatsam sai ga wata babbar ziyarar aiki ta taso wa shugaban ƙasa ta tsawon watanni 5 zuwa ƙasar Amurka. Dadi ya tafi tare da tawagarsa wacce Anwar yana ciki a matsayin sabon ministan man fetur, wato Minister of Petroleum da aka bashi. A wannan lokacin Ilham tana da juna biyu na watanni 4 sakamakon mu'amalar Anwar da ita. Amma saboda tsananin ƙibar da ta ƙara yi da ɗacewar jiki, babu wata halitta a gidan da ta fahimci tana da ciki. Kowa ya ɗauka jin daɗi ne da kwanciyar hankali suka sa ta ƙiba. Bayan watanni 5, tawagar shugaban ƙasa ta dawo Najeriya da magariba. Suna zaune a falon Dadi bayan ya yi wanka ya ci abinci. Ya buƙaci a kawo mishi Ilham ya ganta. Inna Ladi ta fito da ita, tana zama Dadi ya firgita saboda ya ga ta yi ƙato, ta yi ƙiba, ga kumburin ciki. Dadi ya faɗa, ya ce gobe lallai sai an kira doctor ya duba lafiyarta. To masu kallo, da wannan muka kawo ƙarshen wannan babin. Abun mamaki. Ni ma abun ya ban mamaki. Ta yi ciki wata ɗaiɗai har 9 ba su gane ba. A wani babin za mu ga idan doctor ya zo ko me zai faɗa. Ku biyo mu.